Cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar kenan, yadda aka ba wa umarni sojojin ƙasar Nijar domin su ci gaba da gudanar da ayyukansu a cikin barrack, su bar wa Muhammad Bazoum mulkinsa domin ya ci gaba da gudanar da aiki. Wata sanarwa mai ƙarfi daga bakin shugaban Amerikawa ya fito ya yi magana da shugaban sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, ya ba su umarni domin su koma cikin barrack su ci gaba da gudanar da aikinsu, su bar wa Muhammad Bazoum mulkinsa domin ya ci gaba da gudanar da ayyukan da yake yi na alheri a cikin Jamhuriyar Nijar. Mutane sun yi mamakin yadda Muhammad Bazoum zai ci gaba da gudanar da aiki a cikin Jamhuriyar Nijar. Wata sanarwa mai ƙarfi ta ƙara da cewa Muhammad Bazoum ya ci gaba da gudanar da aikinsa ba don komai ba saboda mutumin arziki ne. Sojojin ƙasar Nijar kuwa an ba su umarni domin kowa daga cikinsu ya koma cikin barrack ya ci gaba da gudanar da aikinsa. Shi yasa aka samu wani matashi ya fito yake faɗa wa 'yan Nijar gaskiya domin su koma gida su yi zamansu. Shugabansu ya kusan dawowa domin ya ci gaba da gudanar da ayyuka na alkhairi. Dama 'yan ƙasar Nijar ba su ji daɗin sauke Muhammad Bazoum da aka yi da kan kujera ba, kawai cece kuce ake yi. Kuma sojojin ƙasar Nijar sun ce ko ta ƙarfi sai sun karɓi mulki daga hannun Muhammad Bazoum. Da can sun mai juyin mulki, yanzu kuma Amerikawa sun shiga rigimar, sun cewa sojoji su koma cikin wato barracks ci gaba da gudanar da aikin da suke yi. Duk da haka dai Muhammad Bazoum, duk da sojoji sun mai juyin mulki, amma hakan bai sa ya girgiza ba, yana cikin gidansa yana zaune. Yanzu aka dai mutane sun yi mamakin yadda Muhammad Bazoum zai koma kan kujerarsa, kuma Muhammad Bazoum ya yi godiya ga Allah da ya sa mulkinsa zai dawo hannunsa. Duk da haka dai sojojin ƙasar Nijar sun ƙi komawa barrack da umarnin da Amerikawa suka ba su domin su koma cikin barrack su ci gaba da gudanar da aikin da suke yi, amma duk da haka dai ba su ji umarnin da aka ba su ba. An ba su nan da wata 2 domin su koma su je su ci gaba da gudanar da aiki a cikin barrack. Mulki ba nasu ba ne. Masu sauraro, ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.